Ruɗin Duniya, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 5. A littafin da gabata, littafi na 4, mun dakata ne daidai inda ganin haka ne yasa abokin nashi ya amshi wayan yana dubawa shi ma. Arba yayi da kyakkyawan halittar da ke gaban wayan, sai ya ɗago kai da sauri yana dubansa tare da faɗin, "Wace ce wannan kuma?" Ya ƙare magana yana sake duban wayan. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shi kuwa Malik yalwataccen murmushi ne ya subuce mishi, sai da ma ya kai hannuwa ya shafa kasumban shi kafin nan ya ce, "I don't know her." "Kamar ya?" ya furta yana kallon sa. Numfashi ya sauke yana ɗan cijen labbansa ƙasan bakinsa. Sai da ma ya fuskance shi before ya ce, "Senior, ita ce yarinyar da ta hana ni sukuni a tsakankanin wannan lokacin." "You mean ita ce wacce ta sanya ka a cikin wannan halin da kake ciki?" Gyaɗa mishi kai yayi. Sai shi kuma senior ɗin yayi murmushi tare da cewa, "Cap jam. Ka ce ka taro match, kai kuma baka da 'yan wasa. Ai dole Nawwara ta tashi hankalinta. Ashe ma ta kama ka kana kallon wata ce. Amma ya aka yi ma ban san ka da ita ba? Duk a cikin 'yan matanka ban taɓa ganin kyakkyawa irin wannan ba. Gai, a ina ka samo ta? Domin dai ta haɗu wallahi babu ƙarya." "Ban san ta ba na ce maka. Yanda ka ga hotonta haka ni ma nake gani kullum, kuma haka ne ta sanya ni a cikin wannan halin." "Wai, ban gane ba fa, me kake nufi wai?" "Senior, I don't know her. Ni ma tsintan hotonta kawai ne a Facebook. Wani ne ya yi post a page na Arewa Show. Tun da na ga hoton wallahi na susuce, hankali na ya tashi. Bana da buri sama da in yi tozali da ita, amma abun ya faskara. Yau tsawon sati 2 kenan na rasa sukuni na. Na kasa cire ta a raina bare ma in manta ta. Hasali ma ko sunanta ban sani ba. Na bibi wannan wanda ya posting ɗin, but shi ma dai ya ce min bai santa ba. Ya tsinto hoton ne shi ma ya posting a page ɗin." Sai ya ja wani dogon numfashi mai fita da huci. A hankali kuma ya ci gaba da cewa, "Senior, na kusa na rasa hankali na gaba ɗaya idan ma ban samu yarinyar nan ba. Zan mutu wallahi. Bana da buri face in ganta in bayyana mata irin tarin ƙaunar da nake yi mata. Wallahi ban taɓa san ɗiya mace makamanciyar yadda nake mata ba. Kai, ko kwatan kwatan ban taɓa yi wa wata halitta ba kamar yadda nake jin soyayyarta a cikin zuciyata. Wallahi ina santa, ina ƙaunarta a cikin raina." Da kallo kawai Senior yake bin shi da shi ba tare ma da ya yunƙurin katse mishi magana da yake yi ba. Domin dai ya san abubuwan da ke zuciyarsa ba ƙanana ba ne. Haƙiƙanin gaskiya yake ganin tsagwaranta a cikin idanuwansa, wanda ya san waye Malik ciki da bai, kuma ma ya san tabbas da gaske yake yi. Babu shakka ko shi da ya kalli hoton yarinyar ya ji matsananciyar soyayyarta, domin dai ita ɗin abin burgewa ce ga kowa. Sai dai kuma me, babu hali ya bayyana nashi soyayyar a saboda abokinsa ya riga shi. Numfashi ya ja shi ma yana mayar mishi da wayan shi tare da cewa, "Yanzu kana nufin kenan duk tarin ƙaunar da kake wa Nawwara bai kai na wannan yarinya ba da ko baka ma san wace ce ita ba? Ba zan ɓoye maka ba, ka san halina Sino, wallahi da gaske nake maka, ban taɓa jin irin soyayyar da nake mata akan wata mace ba. Ni kaina ina mamakin yadda zuciyata ta haukace da tunaninta. Komai bana iya yi a yanzu sai da tunaninta. Wallahi Sino, idan har ma zan samu yarinyar nan zan iya bada komai nawa domin in mallake ta. Ina son ta da gaskiya, kuma son da nake yi mata ba irin na sauran mata da nake musu ba ne." Sai kuma ya fuskance sosai tare da ƙara faɗin, "Wallahi idan har zan samu yarinyar nan auren ta zan yi domin dai in killace ta a gidana. Amma ban san ya zan yi ba, ban san ta ina ma zan fara ba, ban san ta ya zan kama abun ba." Jinjina kanshi shine yayi tare da faɗin, "Lallai kan Malik, kana da babban aiki a gabanka. Ba wai nemo yarinyar ba, ka san dai baka san inda ma za ka fara neman ta ba. A'a, matsalar yana ga wurin Nawwara. Domin dai ko da ma ka je ka nemo yarinyar nan tabbas akwai damuwa daga ɓangaren Nawwara. Yarinyar da kowa ta guje shi, ka koya mata soyayyarka tun bata san kanta ba. Yarinyar da ta soka a rayuwarta ba ta jin maganar kowa sai kai. Yarinyar da ta mallaka maka komai nata, yarinyar da ta fitsare jikinta duk saboda kai, ta koma yanda kake a yanzu, yadda kake so fa haka ta koma. To ya za ka yi, ya za ka yi da ta? Da wani ido za ka kalle ta? Ka san halin Nawwara, ba sai na baka labari ba. A kanka za ta iya kashe ko da waye ne, sai dai kan ita ma a kashe ta. Ta sha yin dambe duk a saboda kai. Ta sha zuwa sel duk a saboda kai. Ta koma tamkar matarka duk dan ma ta faranta maka rai. Sannan kai ma.
Ka yi mata alƙawari ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a rayuwa. To ya za ka yi? Ya za ka yi da ita? Ya za ka yi da soyayyarta? Shiru kawai Malik yayi yana kallon Sino yayin da ya kasa cewa uffan, domin dai duk abin da Sino ya faɗa babu ƙarya ko ɗaya. Sai shi dai Sino ɗin ya sake cewa, ka ga Malik, idan ma mafarki kake to ka farka daga wannan bacci. Duk da na ga hoton yarinyar nan na san cewa ta fi Nawwara komai, ba ma za a haɗa su ba idan kyawu ne, amma baka san inda take ba. Baka san ta ina za ka fara neman ta ba, baka san cewa tana raye ko ba ta raye ba. To, ta ya ma za ka so masanta bayan ma baka da hanyar ma da za ka iya neman ta? Baka da wani taimakakkeniyar hanya da ɗaya mai sauƙi da zai kai kama zuwa gare ta. Malik, ka dawo cikin hayyacinka tun kafin ma ka shiga tashin hankali da Nawwara. Kai ma abun da ba zai taɓa faruwa ba ne ba ma ka sani. Malik ya ce, na ji abun da ka ce, but ka sani wannan issues ne na rayuwata. Soyayyata ne na gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa in cire abun da nake ji a game da yarinyar nan ba. Ba ni ne na sakawa kaina ba, ballantana har in iya cirewa. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya, ba sai ma ka bari abun ya yi tasiri ba. Shi yasa nake son tabbatar maka da cewa akwai hanyoyi da dama da za ka iya cire ta. Which way is it? Malik ya tambaye shi yana zura mishi hannuwa. Sai murmushi shi kuma ma yana cewa, na farko dai na tabbata soyayyar yarinyar nan abu guda ɗaya ne zuwa biyu ya sa ka kamo. Na farko kyawunta, ni na tabbata kyawunta da sha'awarta yake ruɗanka Malik. Baya ga haka kuma babu komai Malik. Kuma idan ma ka yi yaƙi da zuciyarka ka nuna mata wannan ba irin matan da kake samu ba ne. Ba irin matan da kake samu cikin sauƙi ba ne, za ta fahimta kuma za ta haƙura. Wannan baka santa ba, baka da tabbaci ma mutum ce ita koko aljan, domin kyawun nata yayi yawa. Kai, ko da ma a ce mutum ce, baka da tabbacin tana raye koko ba ta raye. Ka tabbatar ma da zuciyarka cewa wannan yarinya ba lallai ba ne ta samu abin da take so. Na tabbatar da cewa sha'awarta shine yafi janka. Ka zai shaida cewa yanzu kana nufin baka yarda da cewa ina son ta har a zuciyata na ba kenan? Ta yaya ma kake ganin ma zan iya bayyana wannan maganar a halin akwai Nawwara a tare da ni? Me yasa ma zan jawo kaina fitina? Me yasa? Shikenan, na yarda kana son ta. Na amince. Amma za ka iya cire ta ai. Kaga Malik, dan Allah ka daina wannan maganar ma, domin dai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Da a ce ka san inda yarinyar nan take ko, to ni zan iya goya maka baya ka aure ta. Sai dai kan da sharaɗin za ka haɗa su su biyu da Nawwara. Amma babu batun ka kawo wata wai kana so alhalin kuna tare da ita. Ok, ya furta yana miƙewa ba tare ma da ya sake cewa komai ba. Sai senior ɗin ne bi shi da kallo yana cewa, ina kuma za ka je? A zan shiga ciki ne. Yayi maganar ba tare da ya juyo ya yi tafiyarsa. Sino shi ma ɗage kafaɗarsa ya yi before ma ya miƙe ya doshi hanyar fita gidan gaba ɗaya. Malik na zuwa babban falon su ya ci karo da momin su. Ganin shi yasa ta ce, Malik, zo nan. Me ya haɗa ku da Nawwara ne wai? Yanzu ta shigo tana kuka ta yi ɗakin su Zainab. Ya tsini fuska yi sai kuma ya taho yana zama a gefen momi tare da cewa, me ta ce miki momi? Idan ma ta faɗa min ma ai ba zan tsaya ma in tambaye ka ba. Da ta faɗa min zan tambaye ka ne me ya faru? Ai ba zan tambaye ka ba ko? Tamke bakin sa ya before ya ce, akan kishinta na banza ne. Allah yarinyar nan ta so makure ni. Da abun da ya kamata da wanda ma bai kamata ba duk sai ta hau kaina ta dinga nuna min kishi. To ni wallahi ta so kai ne bango, ba zan jure ba. Dariya momi ta yi da cewa, wai kana nufin manawaran naka ne yau ta so kai ka bango? Lallai kam yau na ga abun da ya fi ƙarfi na. Momi, ki daina ma ɗaukar abun nan da na faɗa miki da wasa. Wallahi abun da take yi ya so ma isata. Yarinya sai bakar kishin jaraba, sai ka ce ita kaɗai ce ma aka halatta min in aura. Ta bi ta ruɗi rayuwa ta ga baki ɗaya. Ba hali ta kalli ina yin abu sai ta sa min ido. To fa, ka ce dai ka samu wata ce wanda kake so ka juya mata baya. To ai da gaskiyarta, tunda dai tana kishi ne akan abun da take so. To bari ka ji, ni kaina ba zan taɓa goya maka baya akan abun da kake shirin yi ga Nawwara ba. Tunda dai har ma ka ɓata mata rayuwa ta zama yanda ma ta zama a yanzu, to dole ne kuma ka aure ta. Wai ban gane ba momi. Na ɓata mata rayuwa kamar ya dan Allah? Me kike nufi da maganar ki momi? Abun da nake nufi kai ma ka sani. Ba sai na maka gwari-gwari ba. Yarinyar nan dai tun tana ƙarama take tare da kai. Ta ƙi kowa sai kai. Gashi yanzu har ta gama karatunta kuna tare. Sai yanzu kuma da aka zo ma gaba gaba ana shirin auren ku shine ma zaka zo da wani magana na daban? Eh? To yanzu momi, wai wani magana ne ma na zo da shi ne wai? Yayi magana kamar ma zai mata kuka. Hannu ta saka tana shafa kanshi before ta ce, to idan ma baka zo min da shi ba, ka faɗa min menene musabbabin abin da ya haɗa ku yanzu kuke faɗa. Sannan gaba ɗaya ka sauya a ɗan kwanakin nan, ko fara'a ma baka yi mata.
Duk me ke damun ka ne? Shiru yana kallon ta. Kamar zai yi magana kuma sai kuma ya shiru ya ce, "Ki bar zancen nan, Mommy. Shikenan, tun da yau ni kake ɓoyewa abin da ke ranka. Idan yayi wari ai za mu je. Ina maganar mu da na ce ma za ka je Kano? Ki bari gobe sai in je, tunda da yanzu yamma ta yi." Ok, Allah ya kai mu rai da lafiya. Akwai saƙon mai martaba da zan baka, sai ka wuce mishi da shi. To Mommy, ya furta yana miƙewa tare da sake cewa, "Mommy, bari in je in yi wanka zan fito. Barki ce Zainab ta kawo min laptop ɗina tun kafin man in karya ta. Kun fi kusa da ita, idan ka ga dama ka karya ta, kuma wannan kuma kai da abban ku babu ruwana." Ta yi magana tana mayar da idanuwanta akan TV. Yayin da shi kuma ya wuce ba tare da ya ce komai ba, ya haura sama inda ɗakin shi yake, yana fitowa ya shiga ciki. Nawara da ta fito cikin ɗakin su Zainab ɗin, ƙanin Malik, sai ta hange shi ya shige shi. Shi yasa ma ta bi bayan shi ma ta tura ƙofa ta shige ita ma. Har ya zauna a saman sofa ya soma latsa wayansa, sai ya ji motsi, da sauri ya juya suka da idanuwa da ita, sai ya ɗauke kai kawai yana sake tamke fuska ya ci gaba da abun da yake yi. Ita kuma tana tsaye tana faman kallon bayan shi, sai kuma ta tako a hankali ta iso kujeran da yake, ta samu waje ta zauna tare da kama hannuwansa tana ƙoƙarin shigewa jikinsa. Da sauri ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Stop it. I don't want you to be near me." Ɗago idanuwanta ta yi ta zuba mishi waɗanda a yanzu har sun tara ruwan hawaye. Cikin sanyin murya ta ce, "Me ne maka? Me ne maka kake nema ka yi mini haka? Tambaya na ma kike yi me kika yi mini?" "Eh, ban san me ne maka ba. Ni ban san laifin da na aikata maka ba." "Ok," ya furta yana ɓamɓare hannuwanta tare da miƙewa zai wuce. Da sauri ta tashi ta ƙanƙame shi ta baya tana sakin kuka mai ban tausayi. Take ya rumtse idanuwansa saboda jin yadda ta manne mishi a jiki. Ba zai iya jurewa ba, shi yasa ma ya saurin soma ɓamɓaro ta a jikinsa yana cewa, "Nawara, ba na son wannan abun. Please ki sake ni." "No, ba zan sake ka ba. Wai me ne maka ne kake so ka kashe ni? Me ne maka?" Ta faɗa cikin kuka sosai kuma ta ƙi sakin shi. Ta muke bakin sa yana wani irin karkaɗa kai, sai kuma ya ja jiki a hankali ya koma saman kujera yana cewa, "It's okay mana. Menene na kukan kuma? Kai ne ai. Me ne miki?" Ya furta yana kamo ta sosai ya sake manna ta a jikinsa tare da yunƙuri yana ƙoƙarin share mata hawaye. Sai ta kawar da kai tana kallon sa ta ce, "Wace ce yarinyar nan da na gan ku tare? Kana nufin ka daina sona ne ko kuma ka gaji da ni ne? Ka faɗa min menene alaƙar ku da ita, idan ba haka ba zan mutu." Shiru yayi yana kallon ta. Shi yakan rasa ma wace irin mace ce Nawara. Idan da a ce za ta san waye shi a zahiri, baya tunanin za ta iya kaiwa an jima ma bata mutu ba. Sai dai kuma komai nasa yana yi ne yana yin taka tsantsan, bai taɓa bari ma ta san halayyarsa na bin mata ba. A komai nashi tana bibiyan shi, ba yau ba, ya san duk abin da take yi, kuma ya san muddin ta gane yana tarayya da wasu matan akwai daru. Shi yasa shi ma bai taɓa yin kuskuren da za ta sani ba. But yau kuma gashi ta kama shi da hoton wata yana kallo. Ya kasa magana saboda tunanin da ke addabarsa a lokacin. Sai da mata taɓa shi sannan ma ya dawo hayyacinsa. Sai ya ja numfashi yana kama fuskarta tare da cewa, "Wai me yasa har yanzu kin kasa yarda da ni ne a rayuwa? Sau nawa zan yi miki alƙawurukan da zai sa ki yarda da ni? Bana da wata mace da zan aura face ke. Me yasa kike min irin haka ne? Na san cewa baka da wata macen da zaka aura bayan ni. Amma laifi ne dan na tuhume ka akan kallon hoton wata mace bayan ni ina da nawa hoton?" Murmushi yayi saboda maganar nata. Sai ya ce, "Nawara, kin cika kishin jaraba. Ke kaɗai ce fa a zuciyata. Kin sani ke kaɗai na soma ƙauna tun ma baki mallaki hankalinki ba. Ke ce kika fara ɗanɗana min zumar da tun da nake a duniya ban taɓa jin makamanciyarta ba. To me kike kokonto kuma a kaina?" Shiru ta yi, sai kuma ma ta ɗan ja numfashi tana janye fuskarta daga riƙon da ya mata. Still dai tana kallonsa ta ce, "Har yanzu ka ƙi ka sanar da ni menene dalilin da yasa kake kallon hoton wata bayan ni? Shine amsar da nake son sani." Ƙura mata idanuwa yayi sai kuma ya ce, "Saboda kawai dai na ga hotonta ne a social media, shi yasa ma nake kallo. Amma bayan haka babu komai, sannan ban san ta ba. Ban san ma inda zan ganta ba, bare ki tunanin ma za ta ƙwace miki ne." Tura baki ta gaba tana zare jikinta a nashi tare da cewa, "Amma menene zai saka kana kallon ta bayan ma baka san ta ba? Me haɗin ka da ita?" "Nawara," ya kira sunanta yana tsare ta da kallo. Sai ta kalle shi suka da idanuwa ta yi saurin ɗauke kanta. Hannu ya riƙe yana ɗan mirzawa, sai kuma ya janyo ta sosai a jikinsa yana cewa, "Da alamu kina kokonto da irin ƙaunar da nake miki, shi yasa ma har yanzu ma kika min irin wannan tuhumar ko? Har yanzu baki gama amincewa da ni ba. Shi yasa a kullum kike yin tuhumata." Ganin za ta yi magana sai ya sanya hannuwansa duka biyu ya matso da kanta ya haɗe bakunan su waje ɗaya.
Bai saurara mata ba, a haka ya ci gaba da tsotsan bakinta cikin wani irin salo da yake saurin cin galaba a kanta. Ko kusa baya ƙaunar ta ci gaba da wannan magana don ya san halinta tamkar mayya haka take. Shi yasa lokaci ɗaya so mu birkita mata lissafi, cikin ƙanƙanin lokaci sun fita hayyacinsu. Ita ma abun da take buƙata kenan, domin kusan sati 2 bata samu kulawa daga gare shi ba, bai taɓa bata abun ba. Shi yasa ma ta yi tsananin kewar shi, hakan yasa ita ma bata saurara mishi ba, sai da ta nuna mishi tsananin zalaman da take fama da shi a wannan lokaci. Sun shafe tsawon lokaci suna tare cikin wannan yanayi until they were all satisfying, sannan suka shiga cikin toilet suka yi wanka suka fito. Duk wani hanya da Malik ya san zai bi domin dai ya mantar da ita maganar haka ya bi, ya ƙi bata ƙofa da za ta sake dawowa da wancan tunani. Soyayya kawai suke sha, domin dai daga ƙarshe ma rufe musu ƙofa yayi suka kwanta a saman gado manne da juna. Still dai suna romancing ɗin junansu tamkar za su haɗe juna bayan sun yi abun. Dama abun da ya san tana so kenan, samun kulawan shi gaba ɗaya. Haka kuwa ya mantar da ita komai, har ma yana sanar da ita zuwa gobe zai je Kano, sai ta shirya ma kawai su tafi tare. Ai kuwa ba ƙaramin farin ciki ya cika ta ba, sai murna take saboda ta san ba ta taɓa samun wannan damar ba. Ba su taɓa yin tafiya tare ba, ta san cewa ita kaɗai ce a zuciyar Malik, daga ita babu wata mace. Ita shi ne, haka shi ma nata ne, kuma ba za ta taɓa yin saken da wata za ta shigo cikin rayuwar shi ta raba su ba. Idan kuma hakan ta faru to ta yi alkawari sai ta kashe kowace ce, ba za ta bar ta a raye ba kowace ce kuma ko 'yar gidan uban waye. Sai da ma aka kira sallar magariba sannan suka rabu, ta tafi ta bar shi ya sake wanka sannan ya wuce masallaci. Lokacin ma har an idar da sallah, daga can ne ma suka haɗu da senior suka wuce club. A Kaduna ranar Asabar sai ga su Ummu sun zo kamar yadda suka yi alkawari wajen ƙarfe 10 na safe ya yi musu a gidan Firdausi. Lokacin ma Nafi'u yana nan bai fita ba, sai da ma suka gaisa sannan ya fice, bai jima ba kuma ya dawo musu da sayayyan da ya musu na kayan abinci, sai furus ya ijiye musu ya koma. Firdausi ta yi murnan ganin su ba kaɗan ba, har ƙwalla ta yi a ɓoye don ma babu abun da ya fi mata ‘yan uwanta daɗi a rayuwarta. A haƙiƙanin gaskiya sun shaƙu matuƙa a lokacin da take gida, sai dai kuma tun sanda mata suka soma zama ‘yan mata ta gane ƙudurin innarsu a kansu, shi yasa ita Firdausin ta sauya ta nuna san ma ba za ta iya yin irin wannan rayuwar ba. Dalilin da yasa innan ta tsane ta kenan. Komai a sha'anin gidan ta cire ta tamkar ba ita bace babba, kuma tamkar ba ita ce ta haife ta ba, hatta da ƙannenta ta so ne ta shiga tsakaninta da su, sai dai kuma akwai ƙaunar junansu tunda jini ɗaya nono ɗaya. Dalilin da yasa ba su biye mata ba kenan, suna mu'amala da yayar tasu, sai dai kan ba kamar baya ba, kuma ba wai ba ta girme su ba ne, ba wai kuma ba sa ba ta girma ba, a'a. Wai ba wai kuma ba sa suna ba ta girma ba, a'a. Ba sa wani ba ta girma sosai. Tun da dai ko faɗa ma ta yi musu ma akan rayuwar da suke ma, tana son ma ta nuna musu hanyar da innan tasu take ƙoƙarin tura su ba mai kyau ba ne ba ma, da yiwuwar za su iya samun matsala. Amma san ma ba sa jinta, wani lokaci ma sai ma su kai ƙaranta wajen inna. Ita kuma ta kama ta ta jibga a banza. Haka Firdausi za ta yi kuka ta share hawayenta, babu mai rarrashinta a gida idan ba baba ba, domin dai shi kaɗai ne yake jin halin da take ciki kuma ya bi bayanta kuma ya bata kulawa. Ummu da Arab suka yi musu girki, kasancewar Arab tana ƙaunar cooking shi yasa ma ta shiga suka yi a tare. Shinkafa da miya suka yi tare da nama da Nafi ya fito ya siya musu, sai suka yi juice kala guda biyu. Ba su gama ba Arab ta fita har ma ta bar wa Ummu ka abun nan ɗin. Tana shiga ɗakin Firdausi ta hangi Zara na zaune ita kaɗai ta buga tagumi. Sai ta nufe ta ta zauna a gefenta tana cewa, "Anti Zara, tunanin me kike yi ne wai haka?" Dan ɗago kanta tai tana jan numfashi. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta kalle ta tare da cewa, "Wallahi akwai abun da ke damuna ne." "To, faɗa min mana, in abun zan iya taimaka miki a kansa." Arab ɗin ita ma ta yi magana tana tsiraro mata idanuwa. Shiru ta ɗanyi na tsawon daƙiƙu before ta ce, "Yau kimanin wata 2 kenan ban ga period ɗina ba, Arab." Sai ta yi shiru kuma ta kasa ƙarisawa. Arab da ko kyafta idanuwa ba ta yi ba a kanta sai ta ce, "Ina jinki, to saboda me kenan?" "Ke ma kin sani an samu matsala wallahi. Na rasa wanda zan sanar mishi domin dai na tabbata ciki ne da ni. Wallahi ina jin tsoro, duk hankali na ya biya gama tashi." Dariya ne kwacewa Arab har da mata ba hannaye tana ware manyan idanuwanta sosai a kanta tare da cewa, "Wai kina nufin kin ba wani katon banza jikinki, anti? To kin san da zuwan wannan ranar, me yasa ma baki ɗauki mataki ba? Wannan ai ganganci ne." Hannayenta ta cire daga tagumi da ta yi tana tamke fuska da cewa, "Ba na son iskanci fa Arab. Shawara na zo ki bani tunda dai na ga wannan harkan naki ba nawa ba ne. Ni Aka ci aka samu shi yasa, amma wallahi ban yi tunanin ma zan samu ciki ba. Wani dariya ta tuntsure da shi har da ma ɗaura hannuwa akan bakinta, but dai dariyan ya ki tsayawa. Sosai take mata dariyan mugunta har da ma hawaye. Tashin hankali. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na shida don jin yadda za ta kasance a littafin Ruɗin Duniya kenan kuke ji, kun dai ji sunan labarin Ruɗin Duniya. Kada ku manta, za ku iya samun shi a mu da masoyanmu da ke YouTube ko kuma mu da masoyanmu da ke WhatsApp group. A group nawa na mu da masoyanmu wanda ake biyan 1,000 kowane wata. A nan in na karanta sabon littafi nake sawa. Akwai kuma na YouTube wanda wannan kuma kyauta ne, nan ma in na karanta sabo ina sanyawa, amma gaskiya sai in an samu a mu da masoyanmu na WhatsApp tukunna ake sawa a YouTube daga baya.